Yake cewa, malam, menene matsayin rigakafi a musulunci?
Halal ce, halal ce. Kamar yadda aka sani, mutum yakan ɗauki wani mataki na kare kai. Wannan baya kore kaddara, baya kore imani da kaddara. Wasu na ce ai akwai kaddara, saboda in abin da Allah riga ya kaddara maka ba ta yadda zaka iya kauce masa. Don haka meye sai ka ce bar ka ɗau wani mataki? Kawai ka zauna, in kaddarar ka ce ba za ka kauce mata, in kuma abin ba kaddara, wannan ba daidai ba ne. Allah subhanahu wataala shi yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu khudhu hidrakum, ya ku da suka imani ku wato ku riƙi, wato ku shiga taitayinku ko ku riƙi kariya lokacin da sahabbai suke fita yaƙi ko mu'mini suke fita yaƙi. Allah subhanahu wata'ala ya ce in za su yi sallah su yi salatul khawfi a lokacin da ake cikin yaƙi, wasu su yi sallah, wasu su yi gadi, daga baya wasu zo su yi, wasu kuma su je su yi musu gadi. Dan menene ba a ce kawai ku je ku yi sallar ku ba, abinda ba a rubuta muku ba zai same ku ba? Allah ce ku riƙi wato taka tsantsan ta yadda zai zanto kuna ɗaukan wani mataki ne da za ku kare kanku. Wannan shine abin da ake cewa rigakafi. Ita kanta addu'a da muke, Allah ka garraba ni da kaza ko Allah ka bani kaza, ai wani abu ne wanda inda a ce ana dubar kaddara kawai to ba za a yi addu'a ba. Sai a ce ai Allah ya riga ya kaddara, me zaka roƙa? Ba wani abu da zaka roƙa kenan. Saboda haka zaka iya yin rigakafi cewa wani abu da zaka nema shi ma yana daga cikin kaddarar. In kai rigakafin shi ma kaddara ce, inda ba Allah bai rubuta maka rigakafin ba za ka yi ba. Saboda haka dan mutum ya yi ba wani laifi ya yi ba.